Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shine makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Izzar So.
Ba na tunanin wacce ta kira ki. Gaskiya ta faɗa miki, kar ki yi abin da za ki lalata naki auren.
Maryam, ni ma na kasa yadda. Amma zuciyata tana so ta fi ƙarfina. Ta dage sai ta sa na gaskata abin da yarinyar nan ta faɗa.
Tunanin me matsalar ki dan ya aure Karima ba Nafisa ba? Dama ita yake so. Me matsalar ki zaki yi yunƙurin lalata naki auren?
Akwai babbar alaƙa tsakanina da shi matuƙar Karima ya aura, domin akwai magana a ƙasa.
Izzar So. Waye dace waye samu in wani ba zai kuka ba. Ita Izzar
A rayuwa ba komai ne mutum yake so yake samu a rayuwarsa ba. Wani abun kana ji kana kallo zai fi ƙarfinka, babu yanda za ka yi, haka za ka haƙura shi.
Umar, a hanyar aure na da kai, menene matsala? Kana so na, ina son ka. Iyayena suna son ka. To menene matsalar da za ta hana mu yin aure?
Hajiya Nafisa ita ce zaɓin mahaifina. Wannan dalilin ne ya sa ni ma na haƙura da zaɓin raina da nake so na bar ra'ayinsa. Dan girman Allah Nana, ke ma ki haƙura da wannan maganar. Sai an jima.
Kana nufin ba don Hajiya Nafisa ba za ka aure ni?
Me yake shirin yi ne?
Kai me kake shirin yi?
Tafiya zan yi mana.
To duk inda ka sa kafa ka nema sai na satawa.
Izzar so menene tushen damuwa? Wake so wake yi wa wani garkuwa?
Ban yi miki alƙawarin hakan ba. Saboda kin san irin girman soyayya da take tsakanina da Karima. Ita ce mace mafi soyuwa a cikin zuciyata. Kin san wannan maganar, Nana.
Wani lokaci idan kai magana sai na ga kamar ba kai kace kana so na ba. Wani lokacin sai na ga kuma kamar ba dan Allah ka taimake ni ba. Wani lokacin kuma sai na ga ni mace ce wacce ban dace da namiji irin ka ba. Wani lokacin kuma sai na ga kamar na koma rayuwata ta baya.
Wannan shine mafi girman kuskure da zaki a rayuwarki idan kika ce zaki koma rayuwarki ta baya. Nana, gaskiya ne ina son ki, kuma na faɗa ina son ki. Amma magana ta gaskiya, na fi son Karima fiye da ke.
Umar Hashim, na yadda idan ka auri Karima ita kaɗai za ka aure ni? Zan jira ka iya lokacin da ban san adadinsa ba. Don Allah ka amince ka yadda da ni kamar yadda na yadda da kai. Don Allah ka amince. Umar Hashim, idan na rasa ka zan iya rasa rayuwata.
Na yadda, na amince. Amma wannan sharɗin shine idan Karima kaɗai na aura. Amma idan har tare da Hajiya Nafisa na haɗa na aure su, to gaskiya sai dai ki haƙuri.
Na amince.
So tukwicin rayuwa wanda kawa bai karɓi ba, so yana saka jituwa.
Umar Hashim bai yi miki alƙawari ba.
Me yasa zaki ce haka? Amincewarsa ai tamkar alƙawari yake.
Izzar so waye dace waye samu in wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Ya amince ne saboda ya san dole sai ya auri Hajiya Nafisa.
Wani ba zai cutu.
Ya amince ne saboda ki samu natsuwa, hankalinki ya kwanta.
In ba shi zai.
To yanzu lokacin cika wannan sharaɗin ne.
Nana, za ki wulaƙanta iyayenki. Nana, za ki cutar da iyayenki. Nana, za ki aikata abin da Allah ya fi tsana, saɓa ma iyaye. Ke yanzu mata aure ce wacce take ƙarƙashin wani. Igiya uku ce ta aure a kanki. Komawa rayuwar Umar Hashim tamkar tuna wa iyayenki asiri ne, a gane cewa ba su isa da ke ba.
Iza kuma ta sanya biyayya ko ba so za a yi ba. Izzar So gajera ce ba wani nisa ta yi ba. Mai yin ado da kyan iza bari.
Nana, wannan ita ce ƙaddararki. Ki yi haƙuri, ki cinye wannan jarabawar da Allah ya ɗora miki.
Waye dace waye samu in wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofircin
Kai, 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 me haka? Data ce kuma sai ku zo ku rufe ta? Da Allah taso.
Wai me ke faruwa ne na ga sun zo sun zagaye ki? Kada su yi miki duka fa, ko kuma laifi kika yi musu, saboda kar dukan ya zama mun guda biyu.
Babu abin da za su min, duk wannan cincirin nan da kaga sun yi ba wani abu ba ne, sirrin datar Umar Bojo ne.
Eh, lallai babu kamar datar Umar Bojo a faɗin Najeriya da kewaye.
Shi yasa aka musu laƙabi da Umar Bojo duniya ne.
Idan kuna buƙatar data mai sauƙi, ku yi downloading ɗin application ɗin Umar Bojo Data a kan Play Store ko App Store.
Ita ce datar fita kunya.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo lallai datar sa akwai nagarta.
Khairi wani ba.
Maimuna, me kike buƙata daga gare ni? Me kike buƙata daga gare ni? Kika ɗauko ƙato tsohon saurayinki, kika shigo min da shi har cikin gidana. Wannan abin kin san laifi ne a gare ni, kuma kin saba wa Allah. Me kike nufi?
Saki nake buƙata. Saboda baka buƙata ta, ni ma bana buƙatar ka. Nana kake so, ni kuma shi nake so.
Wannan shine dalilin abin da yasa kika aikata abin da kika aikata?
Ƙwarai ma kuwa.
Duk abin da ya kamata a ce na yi miki, na yi miki. Na yi biyayya wa aurenmu. Duk lokacin da ranke so su, ina mai baki haƙuri, ina lallaɓa ki. Me kike so daga gare ni? Me kuma kike so in miki? Wannan abin da kika aikata min, ki ce na sake ki. Na sake ki.
Ka sake ni?
And don't forget, da ke da shi kuka aikata abin da ku aikata, ko keta mun haddi. Ban yafe muku ba. Allah ya isa. Sannan na bar ku da fitowar rana da faɗuwarta.
Abdulmalik, za ka iya saki na? Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake aikatawa ne?
Nana, duk abin da za ki min ya farin ciki. Yau kin mun. Burina Nana in ga kin yi aure. Yau gashi Nana kin yi aure. Abin da nake so da ke Nana, ki biyayya ga mijinki, ki bi shi sawu da ƙafa, ki ji tsoron Allah Nana. Nana, ki koyi da ni, ban taɓa yaji ba a gidan mahaifinki. Har mahaifinki ya bar duniya. To ina neman Nana, ke ma ki ji tsoron Allah, ki bi mijinki sawu da ƙafa. Ki zauna lafiya tsakaninki da mijinki Nana. Haka kuma ban taɓa sa'insa da shi ba. Na yi masa biyayya kamar yadda Allah ya hukunta. Ina so in tuna miki, ke wace ce a rayuwa, Nana? Ke mareniya ce, wanda ba ta da kowa sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kaɗai ne gata na Nana, da ni da ke. Dan Allah Nana, ina roƙonki, ki riƙe mijinki amana, sannan ki daraja aurenki. Ki kula da haƙƙin sunna, sannan ki tsare mutuncinki da nashi. Nana, duk abin da za ki yi ma mijinki, ki sani Allah yana kallon ki. Idan har kika cutar da shi, Allah zai saka masa kuma ba zai taɓa barin ki ba. Idan kika kyautata masa, Allah zai miki babban sakamako daga nan duniya har zuwa lahira. Nana, kamar yadda kika yi mana biyayya, kika aure shi, ina roƙonki don Allah ki ji tsoron Allah, ki zauna da shi lafiya. Nana, kar ki yi abin da zai raba ki da mijinki, domin yanzu ba ki da inda ya wuce gidan mijinki. Nana, ki sani, gidan miji shine daraja a wurin kowace mace. Mun haife ki ne kawai, mun ba ki tarbiyya, kuma kin girma a hannunmu. Amma ki sani, a yanzu ba mu da wani iko a kanki. Mijinki shi ne mai cikakken iko a kanki. Yi masa biyayya, Nana.
Tamkar yi mana biyayya ne. Bijire masa tamkar saɓawa Ubangiji ne. Nana, Nana.
Tilas rai ya yi sosuwa tunda ana da wadatuwa.
Ki ji tsoron Allah, Nana.
A Karima, ba na jinki akan tarbiyyar da muka baki. Kuma ina so ki sani, wannan tarbiyyar da muka baki, to ga mahallinta ya zo. Aure ba abin wasa ba ne, Karima. Aure sunnan ma'aiki ne, kuma ibada ce kacokaf. Kuma kin ga nauye-nauyen da yake kanmu ɗin nan, tun ya koma kan mijinki ya kula da ke, haƙƙinki duk yana wurinsa, don haka biyayya gare shi ya zama wajibi. Yi na yi, bari na bari, da Allah kar mu ji an saɓa. Domin aljannarki tana ƙarƙashin tafin ƙafarsa. Kuma kyautata mishi, kamar kin kyautata mana ne, ko ba haka ba ne, Hajiya?
Haka ne, haka ne.
Kuma idan kika masa biyayyan nan fa, ba shi kaɗai ba, mu ma kin kyautata mana. Don haka abin da nake so da ke shine wannan tarbiyyar, dan Allah da Annabi, halayen nan ta gari da kike nuna mana, to ki ninninka ta a gidan miji. Saboda aljanna ki tana ƙarƙashin tafin ƙafar mijinki. Idan ya ɗaga sai ki shiga. Don haka idan kika riƙe aurenki da kyau, kin taimaki kanki, kin taimake mu, kuma kin taimaki addininki. Domin Allah ne zai baki lada. Kuma ki sani Karima, idan kika saba mijinki, kamar kin saba wa iyayenki ne, kuma saba wa iyaye, saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma duk wanda ya saba musu ya aikata zunubi. To da Allah ba ma so a ce an kai gana. Kullum Allah sai dai mu ji alkhairi.
Amin ya Allah. Amin ya
Kin ji abin da nake faɗa miki ko, Karima? Hajiya.
Na'am, Alhaji.
Idan kina da wani bayani da zaki ƙara, da Allah a ɗan ja kunnen ta, kin ga lokacin da za a kai ta ya kusa.
Ai Alhaji, tun ɗazu a ɗaki na yi mata faɗa sosai. Kuma sannan gashi ka kuma ƙara mata. Ni dai burinmu, Karima, ki mana halacci. Kin ga dai abin da kike so kike buri, Allah ya dube ki kuma Allah ya baki. Don haka ya kamata ki yi biyayya wa mijinki. Yi na yi bari na bari. Don Allah kan mu ji wani abin da zai saba haka. To Allah Ubangiji ya yi miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya da ke da mijinki.
Amin ya Allah.
Masha Allah. To Allah ya taimaka, Karima.
Abubuwa da yawa na rasa su a dalilin yadda da kai da na Jibrin. Don haka yanzu ina jin tsoron sake yadda da kai, saboda gudun ɓacin lokaci.
Ranke daɗe. Tabbas abubuwa da yawa ni ne su da lalacewarsu a baya. Amma kuma fa da yawansu Hajiya Sara ce ta lalata su.
Ƙwarai. Kai da ita ne kuke lalata min shirina akan Umar Hashim. Daga na yi yunƙuri a kansa sai ku lalata. Don haka Jibrin, babu kai a wannan tafiyar tawa.
Haba ranki daɗe. Ya zaki mun haka?
Kai.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
To alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mai girma ango, sai ka koma daga ciki, in ya so mu kuma sai mu kama hanya sai mu tafi. Ka san baɗa yaji na can fa ƙofar waje yana jiran mu fa, da shi da ƙawayen amarya suna ta bugawa. Kwanda mu je mu kama masa mu sallami 'yan matan nan, in ya so mu je mu aje su gida, mu ma sai mu tafi gida, ko kuwa?
Eh, haka ne, duk abin da ka faɗa ne, Malam Salim. Amma yanda kuka rako ni ya kamata ni ma in raka ku dan in cika ladana.
Kaga, ka yi haƙuri mun hutar da kai. Kada amarya ta ce mun fara mata laifi tun daga yau fa. Wanda ka koma mu mu kama hanya.
Na'am.
Ka yi haƙuri. Muka tsaya hirar nan ba za ta ƙare ba, ga dare yayi, ga 'ya'yan mutane. Ka yi haƙuri, Allah ya tashe mu.
Ba matsala, ba komai.
Kaga ango, mu je ka rufe ƙofar gidanka kafin ka fara koran mu da kanka.
A Allah kiyaye in kore ku. A ba zan kore. Babu dalilin da yasa in kore ku gaskiya.
To Allah ya tabbatar da alheri. Ango sabon sarki.
Idan Allah ya kai mu gobe, ina ga wannan 'yan kayayyakin da ya kamata a kai mata, kin gane, a matsayin gara. Kin ga Alhaji Matawalle ya gaya mana ya ce baya buƙatar komai, komai ya ɗauke. Amma dole ya zama ta ɓangaren mu ma dai mu wani abu. Ke kanki kin sani yau aka ce an kai mace ba gara kuke ɗauka.
Alhaji, duk da dai Alhaji Matawalle ya ce a bar garan nan. To gaskiya Alhaji, ka san al'adar mu a ce a kai yarinya haka babu garan nan zai zama abun magana a gari. Shi dai wanda ya yi mata Allah ya saka da alkhairi. Amma kuma ya kamata mu ma mu yi namu.
Masha Allah, tun da ra'ayin ya zo ni da ke. Yanzu a sto ɗin nan namu a ɗau buhun shinkafa.
Yawwa.
Kin gane? Da katanin taliya ɗin. Ke kuma ta ɓangaren ki ina jin kamar kwanaki kamar kin siyo su kuɓewa su kuka da shauransu ko?
Duk akwai su.
To da Allah sai hada kawai je a kai mata.
Insha Allahu.
Allah ba su zama lafiya.
Amin ya rabbul alamina. Amin ya Allah.
Babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Domin wannan abun gaskiya ya yi daɗi sosai.
Eh to gare ki dole ya zama mai daɗi. Tunda ɗanki ya samu yadda yake so, ya samu farin ciki. Amma ita idan kika yi la'akari, ai za ki ga cewa kamar wannan ya yi silar tarwatsewar rayuwarta.
Ba haka ba ne ba, Allare ne. Ai Nafisa ma 'yata ce, kuma ina so in ganta a cikin farin ciki da nutsuwa. Ita ce dai ba ta son ta ga zuciyarmu ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Haka ne, don gaskiya na so a ce ta auri Aliyu.
Gaskiya.
Domin shi ne kaɗai namijin da za ta samu wanda zai iya fahimtar ta. Ba na jin za ta samu wanda ya fi shi. Saboda shi ne zai jure wannan halayen nata na izza da wata ɗabi'a mara kyau da take yi.
Ƙwarai da gaske, ka san an ce kana taka Allah yana tasa, kuma ta Allah ita ce gaskiya. Allah shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ya hana shi ya aure ta.
Kuma ina ga hakan shine mafi alkhairi a tattare da su baki ɗaya.
Haka ne, Allah na tuba, Allah ka yafe mu.
Amin.
Wato duk wani abun alheri yana zuwa daga wajen Allah ne, ba ni Matawalla ba. Allah na yi kuskure. Allah ka yafe mu.
Amin.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yafe mana baki ɗaya.
Amin.
So tukwicin rayuwa wanda kawa bai karɓi ba, so yana saka jituwa, komai so bai yarda ba, ko da iza ko ba iza an tantance. Izar so mai mukami ko muhimmin mai iya zance. Izar so komai zance, Izzar So ta zarce. Izzar So, Izzar So a ɓoye da bayyana.
Amarya, kin sha ƙanshi. Na ce za ki fara cin wani abu ne kafin mu yi sallah?
Ba na jin yunwa. Ba abin da zan ci. Magana kuma sallah al'ada nake, ba na yi.
Na san tabbas akwai yunwa a jikinki, saboda na san akwai wata irin al'ada da amare suke, sai ki ga kusan kwata-kwata ba sa cin abinci yayin bikinsu, da yunwa suke tarewa.
To ni banda ni a ƙoshe nake. Don Allah ka tashi ka je kai uzurinka.
To shikenan Nana, bari in tashi in je in yi sallah. Idan na yi sallah sai in zo in zauna in ɗan samu abin da zan ci, sai ki taya ni hira kafin nan kuma sai mu je mu samu waje da za mu ɗan kwanta ko?
Wai me ke faruwa? An gwada Izzar So. Wa ya ci ribar so? Izzar So menene tushen damuwa? Wake so wake
Azzalumi kawai.
Ranki daɗe, don Allah ki haƙuri, ki ƙara bani dama a karo na biyu. Na miki alƙawari ba za a ƙara samun wata matsala a ɓangare na ba.
Kina ji? Wannan aiki ne da muke buƙatar nasara a kan shi ba faɗuwa ba. So, ki haƙuri ki ƙara gwada shi a karo na biyu mu gwada mu gani ko?
Baka san waye Jibrin ba. Wani lokacin a rawar kansa yake ɓata komai.
Ranki daɗe, a baya kenan. Yanzu akan tsarinki da shirinki kawai zan tsaya. Duk abin da kike so a yi shi za a yi.
Jibrin, kana ji? A yau muka tsara cewar za mu sace Karima matar Umar Hashim kuma a daren yau. Na tanadi yaran da za su ɗauke ta da komai, kai kaɗai ka san gidan. So kai za ka kai su kuma kai za ka dawo da su.
Wannan shine kawai aiki na?
Shine kaɗai abin da za ka fara mana a yau.
An gama. An gama ranke daɗe.
Jibrin.
Na'am.
Jibrin.
Na'am.
Jibrin.
Na'am.
Sau nawa na kira sunanka?
Sau uku ranke daɗe.
A kiyaye.
Insha Allah. Godiya nake.
Izar ba ta sauka ba, wai me ke faruwa? An gwada Izzar So.
Yauwa, da Allah ki haƙuri fa na baki ke kaɗai. Na tsaya ne na ƙarasa sallamar mutane.
Ni da ai har na taho in ji me ya tsayar da kai.
Ai kin san sha'anin mutane. Na tsaya na gama sallamar su ba ɗaya jini shi sa. Amma ai ki kwantar da hankalinki, ba komai, ba matsala.
To shikenan.
Waye kuma wannan ke kira na?
Ka ɗaga mana.
Ha, to ai sabon lamba ce na gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bai ɗauka ba. Ai ko idan har zan ci gaba da kiran wayan nan so dubu bai ɗauka ba, zan daina kira ba.
Ka sani ko alkhairi ne ke kiran ka?
Ba maki wanda suke so su mun Allah sanya alheri ne saboda na yi aure. Ni kuma yanzu lokacin ki ne, ban da lokacin kowa. Kin gane?
To ni yanzu na ba su lokaci na minti 2 zuwa 5 ka ɗaga.
To shikenan, bari in ɗaga. Hello, salamu alaikum.
Hello? Hello Umar Hashim.
Wa ke magana?
Na san ka tun a baya, amma yanzu babu lokacin wannan bayanan. Domin Hajiya Nafisa da saurayinta da wani wanda ban sani ba sun turo gidanka yanzu yanzu na ɗauke matanka Karima. Don Allah ka ɗauki maganata da muhimmanci ko kuma ku san abin yi da wuri. Zan ƙara kiranka gobe in Allah ya kai mu da safe.
Hello? Hello? Hello?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wace ce wannan mutum?
To yanzu me abin yi?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ni ban ma san wace ce ba. Amma abin da nake so shine ki kwantar da hankalinki, kar ki damu kanki da Allah. Kin gane? Babu abin da zai faru. Ba abin da zai faru.
To yanzu me abin yi? Ni fa na gasgata maganan yarinyar nan.
Abin yi shine mu ci gaba da addu'a, muna tare da Allah subhanahu wataala. Wallahi babu abin da zai same mu. Kwantar da hankalinki, kin gane?
Tsaya. Kuna ji? Kun ga can wancan gidan mai hasken nan? Za ku ga farin gate ne. Abin da nake so da ku, idan kuka shiga babu ruwanku da shi, ita kawai za ku ɗauko. Idan kuma ya gardama, ku make shi ku ɗauko ta. Ku je faka faka. Faka faka.
Ango ko? Za ka san ango kai.
Allah ƙofan. Ka ɓallata ta nan daidai. Awa. Nan.
Harbi ta ɓaci, ta ɓaci, ta ɓaci wallahi. Kai kai.
Ƙabata, ƙabata, tafiya ya kuku banni, a ƙabata, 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 kai mai gida, tafiya ya kuku banni, a. A, a, tafiya ya kuku banni. A.
Na gode ranka ya daɗe.
Ƙabata, ah, ɗauke shi. Shi ne da ciwo, ƙabata, ciwo, wayyo.
Kin ga Karima, ki haƙuri. Wannan ƙiyayyar na riga na saba da ita ba tun yau ba. Duk wata wahala ta su na saba ɗaukar ta. Kuma ke ma kin san wata daga ciki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru, ina gaya miki.
Ta yaya za ka ce min kan na damu? Bacin ƙiyayyar taka ce ta dawo kaina.
Kin ga, in dai ina numfashi, in dai ina rayuwa a doron duniya, babu wanda ya isa ya taɓa ki wallahi Karima. Ina tare da ke. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, na gaya miki.
Sace ni fa suka yi ni yayi. Allah kaɗai ya san mummunan tanadin da suka yi wa rayuwata.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Kamar yadda na faɗa, babu abin da zai same ki in dai ina tare da ke. Ni rayuwa ta fansa ce akan rayuwarki Karima. Kin gane? Dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Umar Hashim, idan kuma kai suka sabauta rayuwarka fa, yaya zan yi da tawa rayuwar?
Na tsaya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da ko na dogara da su, babu wani ɗa a duniya da ya isa min wani abin da ba su za su yi min ba. Kin gane? Saboda ki kwantar da hankalinki. Ya za mu bari ranar farin cikin mu kuma wasu zo su dagula mana?
Lissafi ba zai yiwu ba. Kin gane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta gama mu kowa komai, duk masifar da ka shiga. Wallahi ka ja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka jira sakamakon Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umar Hashim kuma? Hello, ya kai?
Ke shashasha makira. Makircin ki bai yi nasara a kaina ba, kuma asirin ki ya tono.
Kaga dakata. Me haka?
Ke ce zaki dakata ba ni ba. Zan yi miki kashedi na ƙarshe daga yau. Duk abin da zaki ya tsaya iya kaina. Matukar zaki saka Karima ko ki sako wani wanda yake niyyar cutar da ita, to a nan zaki ga wani fallen shafin nawa na rashin mutunci. Kuma ina miki gargaɗi na ƙarshe. Ba ke ba. Daga yau kowane ne ya yi yunƙurin taɓa min ita, wallahi kowane ne sai na yi maganin shi. Sha sha sha. Wawiya mahaukaciya.
Ga kanan shasha.
Ina ƙaunar ka mijina kuma jarumina.
Ni ma ina ƙaunar ki Karima. Ina so in ƙara tabbatar miki da cewa ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru da ke. A da sunan Umar na ci, yanzu kuma na ci sunan Aliyu. Dukkansu na ci albarkacin sunayen sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah ba wanda ya sai mun wani abu.
Insha Allah.
Samira, in dai ke ba maiya bace, ya kamata ki fita daga cikin ofis ɗin nan mana. Na ce ba na son ganin ki a cikin ofis ɗin, amma ki ce dole sai kin zauna?
Aiki aka ɗauke ni a cikin wannan ma'aikatar kuma a ƙarƙashin wannan ofis ɗin naka, don haka babu inda za ni.
To a yanzu na ce ba na buƙatar ganin ki a cikinsa.
Ni kuma ina da buƙatar ganin ta a ciki. Samira, nan ofis ɗinki ne daga yanzu. Zagaya ki je can ki sauna. Ɗan ba ta wuri. Ha? Daga yanzu ke ce ma wannan ofis ɗin. Ke kike da iko da shi. Kina da dama ki zaɓi wanda kike so ki zauna tare da shi. Kina da dama ki kori wanda ba kya buƙatar sa a cikin wannan ofis ɗin.
Na gode ranka ya daɗe.
Kai kuma, kamar yadda ne maka alƙawari, ba zan kore ka ba. Saboda Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mutuncin mahaifiyarka, ka zauna a cikin ma'aikatan nan ka ci gaba da neman abinci. Ka gane ai?
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya a Umar Bojo Data. Za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Maganin HIV da na sikila na Gamba Karmami, ɗan uwa, ya uwa, idan kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah.
Habibu Sound, zan so ka saita muryar nan ta yi daidai. Jama'a, assalamu alaikum. Yau ma gani a jihata ta Kano, ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo sai kallo. Na duba gabas har yamma, na duba kudin da arewa, ba gwani ya sarki Allah. Muhammadun Rasulullahi, albarkar ka nake ta bibiya har kullum. Ni Gambo, na yi shahada, na yi dogaro da ikon Allah. Bayan kaddara da jarabta, ba abin da zai same ni sai alkhairi. A koda wanne lokaci za ka iya haɗuwa da bidiyon ɗan maganin da zai ce za a warke a ƙasa da wata 2 ko ƙasa da wata 3. To da wannan chemical ɗin yake amfani. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Amfaninsa, idan ka gama amfani da shi, idan ka je wajen gwaji a lokacin ba za ka ga cutar ba. Bayan kwana 2 za ka ga ta dawo. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Wannan maganin na HIV da nake maganarsa, wanda Sarkin Aska Abdallah ya gadar mini, in har kai amfani da shi, HIV ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah. Wannan maganin na sikila, wato cutar emasi mai jini SS, kariya ko normal, in har kai amfani da wannan maganin, cutar fitsarar da ita ake a rabu da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin Allah ya masa baiwa da ƙarfi, hatta sa ƙarfinsu da baiwarsa, in har mai jini AS ya amfani da shi, jininsa wankewa yake ya kore ya koma AA da izinin Allah. Farashin wannan maganin a kaso 20, kaso 3 ya ƙaru. Sai ka faɗi adadin daɗewarta a jikinka, ma'ana adadin shekarunka, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Jin daɗin wannan maganin na sikila ya sa Alhaji Abdullahi da ke Abuja Area 1 ya bani kyautar wannan Fijo ƙira 406. Na yi godiya na ƙara.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Sannan kuma shahararriyar cibiyar nan ta 'yan uku a yanzu tana tare da ku, wadda saba baku maganin ciwon hanta, ciwon koda da kuma ciwon siga. Ga wanda Allah ya jarabta da wannan cuta zai iya tuntuɓar lambar wayar mu kamar haka.
An yi shirin bai shirye ba, mai wanzuwa ba ta wanzu ba. An yaɗin bai ɗauri ba, mana kisar ba ta kullu ba, izar ba ta sauka ba, wai me ke faruwa? An gwada izar su, wa ya ci ribar su? Izar so menene tushen damuwa? Wake so wake yi wa wani garkuwa? Izar so na faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin yayi sosuwa tunda ana da wadatuwa, duk so ba zai ɓuya ba. Izar so. So tukwicin rayuwa wanda kawa bai karɓu ba, so yana saka jituwa, komai so bai yarda ba, ko da iza ko ba iza an tantance izar so mai mukami ko.